Barka da zuwa wannan YouTube channel ɗin. Danna subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu. A wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ka dawo da tsohon bidiyon ka da ka goge. Misali, ka goge bidiyo tun wancan shekara, in dai a wayan ne zai dawo. Kuma hanyar tana da sauƙi, ku biyo mu a cikin bidiyon nan ta yadda za ku gani. Farko, bara na goge bidiyo na nuna muku yadda application ɗin yake aiki. To da wannan ba kun ga bidiyon yanzu goge shi, zan nuna muku yadda ku dawo da can tsofaffi. Misali, na goge wannan. Misali, na shiga screenshot ɗin nan, na goge wannan bidiyon. Yanzu bari na nuna muku yadda ku dawo da cikin bidiyon nan cikin sauƙi. Farko za ka shiga Play Store ne, sai ka yi typing
Disk Video Recovery.
Already na yi typing, kai ne za ka yi typing. Bayan ka yi typing, za ka yi scroll na application masu yawa. Application ɗin guda biyu ne. Za ka yi installing na farko. Bayan ka yi installing ɗin application ɗin, yanzu za ka buɗe cikin application ɗin. An ka buɗe, wannan shine option ɗin da za su baka. Za ka iya danna quick scan, za ka iya danna custom scan, za ka iya danna full scan. Amma mu quick scan za mu. Za ka danna nan, an ka danna nan zai buɗe ma wannan option ɗin. Shine sun yi updating ɗin application ɗin, sai ka yi updating ɗinsa, sai ka danna download update, sai ka shiga ta Play Store, sai ka danna install. Wannan shine update ɗin application ɗin. Yawwa, sai ka ƙara danna open. Kaga ka yi ɗauko update ɗin application ɗin. Yawwa, wannan shine gaban cikin application ɗin. Za ka zaɓi misali na saman nan shine abun nan space ɗin wayarka. Sai ka an full scan kake so, an quick, amma mu yanzu za mu danna quick ne. Sai ka danna start ɗin nan. Bayan ka danna start ɗin, sai ka zaɓi folder da kake so a dama da abubuwan ka. Misali, wannan DCM ɗin muke so abubuwan da muka goge, bidiyoyin da muka goge ta ciki su dawo. Sai ka danna nan, sai ka danna start na saman nan. Bayan ka danna start, sai ka zaɓi yanayin abun nan size ɗin abun nan bidiyoyin da kake so su dawo ko wani abu. Ni zan bar shi a haka, sai ka danna OK. Bayan ka danna OK, wannan format ɗin da kake so su dawo, sai ka danna wajen abu mai ɗan hannun nan. In ka danna wajen mai abu ɗan hannun nan, zai fara loading. Har sai ya kai 100%. A cikin loading ɗin nan za ka yi ta ganin bidiyoyin da ka goge suna da ta dawowa. Misali, ba mu jira ya kai 100%. Kun ga bidiyoyi 15 sun dawo. Kar ka manta, an ka shiga Play Store, application ɗin guda biyu ne, ba na farkon ba, na ƙasan za ka ɗauko. Duk da a farkon bidiyon na nuna muku na ɗauko na ƙasan. Yawwa, shikenan, yanzu an bidiyoyi guda 22 sun dawo. An kana so duk biyun da kake so ka ɗora shi akan wayarka, za ka danna nan ne, sai ka danna nan. Sai ka sa folder da kake so ka ajiye shi, misali wannan. Sai ka danna kawai. Kaga da yake ni abun nan wayata babu memory, ba zai hau kan memory na ba. An ka danna, shikenan, bidiyon zai koma kan gallery ka. Ta haka za ka iya dawo da tsofaffin bidiyon ka da ka goge. Kada ka manta ka danna mana subscribe domin samun cikakkun bidiyon mu, kuma ka share wannan bidiyon zuwa abokananka, 'yan uwanka.